أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم على محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين. اللهم صل على محمد. Na gangaro magana mai mahimmanci dangane da riko da sunnan Annabi da zafi-zafinta. Mun rayu a wannan zamani kamar mu da shekarunmu da kaɗan suka ɗan haura 40, za mu ce mun waye, tsinci kanmu ma mun yi wayo ne. Ana ta kiran al'umma, kar ka yarda ka aikata abin da Annabi bai yi ba. To da muka zo gabar kalifanci, na gaya wa duniya mu shi a imaninmu shine manzon Allah bai bar duniya ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai da ya naɗa mana jagorori guda 12. Yayi ma Amirul Mu'minin alaihi salam wasiya, ya ayyana shi a Gadir Khum, sahabbai suka yi mai mubaya'a. Sannan ya faɗa wa Imam Ali cewa lokacin da zai bar duniya ya yi wasici ga ɗansa Hassan. Sannan ya gaya ma Hassan in Hassan zai bar duniya ya yi ma ƙaninsa wasiya. Sannan Husaini in zai bar duniya ya yi wa ɗansa wasiya, ɗan ya yi wa ɗansa, ɗan ya yi wa ɗansa, har kan halifa na 12. Shi ne halifan wannan zamani na sahibul asar wa zaman, arwahuna lahul fida. Wannan shine imanin mu Shi'a. Kalifofin Annabi 12 ne. Halifofin Annabi zaɓin Allah ne kuma ayyanawar manzon Allah ne. Da na waiwaci yan uwan mu ahli sunna nace su kuma nasu imanin shi ne Annabi ya bar duniya bai sanya ma al'umma jagora ba. Sai na ce to anan ba za mu bi doguwar hanya ba, tunda Annabi bai sanya al'umma jagora ba, al'umma su suke da zaɓi kenan. Duk lokacin da aka rasa wani jagora, al'umma ta zaɓar wa kanta jagora. Wannan shine ma'anarsu. Saboda haka sun ce Annabi ya bar duniya ba jagora, an je Saƙifa an tattauna, aka ce ai ya za mu zaɓar wa lahirar mu duniyar mu wanda aka zaɓar wa haka dai suka yi dabaru suka zaɓi Abubakar, suka ce shine kalifan farko. Muka ce to yayi kyau. To yanzu kuma ga Abubakar ya zo zai bar duniya, me ya kamata Abubakar ya yi? Sai ya yi koyi da Annabi. Shi ma ba zai naɗa kowa ba, ba zai ɗora kowa ba, sai ya mutu a haka, ya bar duniya ba wanda ya saka. Idan ya bar duniya ba wanda ya saka, bayan ya mutu sai al'umman musulmi su taru sai su yi zaɓe, sai su zaɓi shugaba. Sai Abubakar bai aikata sunnar Annabi ba, ya saba wa sunna, ya aikata wani abu da Annabi bai aikata ba, shine sai ya naɗa Umar. Kai da kake cewa bai halatta a yi maulidi ba saboda Annabi bai aikata ba, in bai halatta a yi maulidi ba dan Annabi bai aikata ba, bai halatta Abubakar ya naɗa Umar ba domin Annabi bai naɗa kowa ba. Wannan shine maganar gaskiya. To ba nan ne abu mafi muni ba, bari fito muku da wata masifa, wata dasisa da aka ɗora musulmi a kai suka yi imani da ita, wanda wannan abin in baka kafirce masa ba wallahi sai aka yi ka wuta. Cewar wai an zo an samu Abubakar lokacin bai da lafiya ya halifantar da Umar, sai mutanen sahabbai suka ce masa ya zaka sa mana fazzan galizal kalbi, mutumin da yake da saurin fushi, mutumin da yake da zafin rai da ɗaukar mataki mai zafi. Kamar suna complain ɗin cewa Umar bai cancanta ba, ba shi ya dace ya sa ba. Sai Abubakar ya tashi sai ya zanna iya shimfiɗarsa ta jinya, sai ya ce ni ba abin da na sani akan Umar sai alheri. Saboda haka idan na je lahira Ubangiji ya tambaye ni me yasa na halifantar da shi, zan ce alkhairinsa na sani, ban san sharrinsa ba. Sai suka ce to idan haka ne me yasa ba za ka bar al'umma su zaɓi wanda suke so ba? Sai ya ce ya zan bar ku ku zaɓi wanda kuke so, in na je lahira idan manzon Allah ya tambaye ni wa ka bar wa al'umma ta amana ya kula da su, ni kuma me zan ce masa? To a nan gabar bala'in yake. Abubakar yana tsoron ya je ya haɗu da manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a tuhume shi cewa ya bar al'umman musulmi ba jagora. Shi kuma manzon Allah bai ji tsoron haɗuwa da Ubangiji ba yayin da zai bar duniya ba jagora.
Abinda wannan yake nunawa, Abubakar ya fi tausayin wannan al'ummar fiye da Annabi. Abinda wannan yake nunawa, Abubakar ya fi manzon Allah dogon tunani. Abinda wannan yake nunawa, Abubakar ya hango wasu matsaloli da manzon Allah bai hango su ba, wa iyazu billah. Qur'ani ya gaya mana ba wanda yake rahama gare mu kamar ma'aiki. Fa bi rahmatu minallahi linta lahum walau kunta fazzan galizal qalbi lam faddu min hawlik. Nassin Alqur'ani ne. Qur'ani ya ce mana: qad manna Allahu alal mu'minina iz ba'asa fihim rasulan min anfusihim. Qur'ani ya faɗa mana: laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anantum harisun alaikum bil mu'minina ra'uf.